Ok, Hajiya, kin ce mu yi bayani akan kurkutu ta ɓangaren mallaka ko?
Wallahi zagi kan sunansa ne kawai bai kira ba.
To, akwai mallakan da zan bayar.
Bidiyo ba uwar wani aka je yi wa bidiyon ba. Dan me yasa
Aka bidiyon da nake so in yi akan kurkutu, kin ce in sake faɗin wani daban saboda ina da su da yawa. Haka ne. Hajiya, ki nema idan kina son ki mallaki mutum ko da mai shi baya Najeriya, kurkutu zai iya miki wani. Ki saurare ni, ki nemi man shanu ɗanye wanda ba a narkar ba fa, ki saka ƙaramin roba, sai ki sa mai ƙanƙara don kar ya narke. Ki nema kurkutu guda bakwai, kurkutu guda bakwai sai ki saka a cikin man shanu. Da ransu ko sun mutu wannan ok ne. Ki kira sunan mutumin wanda kike so ki mallaka ko da baya Najeriya, kai ko da ba kwa ƙasa ɗaya. Ki tofa sai ki rufe bakin goran roban, sai ki aje a sama ko ki aje inda akwai rana. Rana zai ringa dukan. Idan an aje a sama, ba a kan wuta fa za a narkar, rana ne zai narkar da shi. Idan ya zauna a rana har yamma ya yi sai ki ɗauko. Akwai turare ana kiransa misk, misk. Namiji ma zai iya yi, na mace za ta yi. Misk ja, za ki narkar da misk ja. A ɗiga miski kaɗan a ciki. Man shanu da kurkutu ta ɓangaren mallaka nake miki magana. Za ki ɗau kaɗan ne kawai ki sa a tafin hannunki. Iya man shanu don za ki ga kurkutun sun je ƙasa. Saboda me yasa? An riga an shiga zuciyar mutum, kin shiga zuciyar shi. Ki ɗebi kaɗan kawai, ki kira sunan shi, ki faɗi uzurinki, amma ana yin shi da safe in rana ya fito. Ki tofa, sai ki shafa fuska da hannaye ko kuma ka shafa fuska da hannaye. Man shanu ɗan kaɗan kawai. Ba rana ya fito ba, kafin rana ya faɗi duk inda yake sai ya neme. Idan har kun fara ƙulla abota ko soyayya ko aure, ba ƙaramin abu ne zai iya kashe wannan aure ko ba ƙaramin abu ne zai iya wargaje wannan soyayya ba. Idan kana tare da mai gidanka, mai gidanka macuci ne. In wata ya zo sai ya ringa cewa ba zai biya ba, ba zai yi kaza ba, yana ta zagi ba. Kar ka ce mishi komai fa. Ka nemi kurkutu ko da guda ɗaya ne tak ka kashe. Mai gida, sirri nake baka wanda samun shi zai bada wahala ma. Idan kurkutun ya mutu, sai ka riƙe kurkutun a hannunka ka ce, "Ni wane kaza, ina son mallaki zuciyan wane kaza kar ya ci kuɗina." Ba ka kira sunan shi ba a jikin kurkutu guda ɗayan ba, ka saka shi a baƙin leda, ƙwaya ɗaya fa. Ka saka shi a baƙin leda, ka ɗaure ledan gam, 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 gam. Wurin da ake alwala ko wurin da yake sanyi sosai, ka tona rami. Ka ce, "Ni wane kaza, ga ni nan na binne mugun halin wane kaza, na binne hasadan wane kaza, na binne rashin tsoron Allahn wane kaza, na binne munafukan wane kaza." Har sau bakwai. Sai ka binne, ka saka a ruwa mai sanyi, wuri mai sanyi ka binne. Mai gida, tun kafin wata ya ƙaraso ma za ka ga fuskan shi. Wallahi, tun kafin wata ya ƙare za ka ji mutumin daban. Zai biya ka hakkinka normal. Idan malami yana yi wa mutane aiki baya samun mustajabu kwata-kwata, kar ka ba kanka wahala. Ka nema tana wanda ake samu a cikin kajiji, tana guda bakwai. Ka nema kurkutu guda bakwai, ka kashe, ka kwaɓa su su da juna, ka kwaɓa su mai kyau. Idan ka kwaɓa su mai kyau, kai malami ne, ka kwaɓa su mai kyau sun kwaɓu sosai. Ba sun kwaɓu sosai ba, sai ka nema wannan turaren, kafin kafin, akwai turaren ana kiran shi kafin kafin. Shi za ka ɗiga a ciki. In gari ya waye kawai za ka ɗiga a tafin hannunka da hannayenka biyu ka shafa. Duk wanda ka yi wa aiki da yardan Allah in ya je zai ce, "Malam, na ga dace." Idan kai ɗan kasuwa ne, jama'a ba sa zuwa kwata-kwata. Za ka kashe kurkutu ƙwaya ɗaya kawai. Ka nema kwalli ko farin kwalli ko baƙi. Ka saka a cikin kwalli.
Ka ringa yin kwalli da shi a kai.
Na'am?
Mai gida, idan itace ko magani ko abu yana ba mutum kuɗi, za ka ba wani labari.
A'a, ba zan yi ba insha Allah.
Insha Allah.